Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 23. Tuni dama Mama ta riga ta yaɗa rashin jituwa da ke tsakaninta da Ado, bata bar shi ya zama sirri ba a tsakaninsu, don haka kowa ya san da maganar. Ta ɗauka hakan zai zamo tozartarwa ga shi Adon ko kuma innata a ce ta mallake mata ƙani ta raba ta da shi. Ta sani ba kanta ta jawo magana ba, don kuwa mutanen da suka santa suka san komai na sirrin zaman gidanmu da dalilin da ya sa ta sa Ado aure na sai albarka suke sa wa Adon. Suna faɗin mun gode mishi ka ga min jarumin yaro ai gara da ya yi mata haka. Wannan magana da ta riga ta bayyana kowa ya san da ita ya sa dawowar Habiba gida ya zamo abin gulma abin tattaunawa a tsakanin mutane. Wasu ma faɗi suke yi to ai ga shi nan tana ƙoƙarin fidda wata ga tata nan an koro ta. Baba Yahaya da kanshi ya nemi wani abokin shi ya ɗauki Habiba a motar shi suka je har gidan don mai da ita ɗakinta. Daga nan su bai wa uwar mijin haƙuri. Tun da dai an yi sa'a hutu suka bayar ba su furta kalmar saki ba. Amma uwar mijin Habiba ta yi ƙememe ta ƙeƙasa ƙasa ta ce ai tun da ba batun hutun nan sai ta yi shi. In dai ba sun gwammace auren ya mutu ba ne tun da dai ai sun san 'yarsu za ta gidan wasu. Amma ba su tsaya suka yi mata tarbiyya ba. Shi kuwa uban mijin da suka koma ta wurin shi ko zai yi halin maza ya ce a'a tun da an riga an kawo ta to shi kenan. Iyaka dai a kwaɓe ta don gaba kar ta ƙara sai ya ce tun da hukuncin da Hajiya ta zartar kenan sai dai a yi haƙuri. A je kawai in lokacin ya yi a dawo da ita. Wurin Ado na ji labarin saboda abin da aka yin ya yi matuƙar ɓata mishi rai. Ni kan murmushi na ɗan yi can cikin zuciyata dai cewa nai ashe dai ba babana kaɗai aka yi wa irin wannan kamun kazar kukun ba. Duk da irin hidima da ɗawainiyar da nake yi da Habiba saboda tausayinta da nake ji. Ga shi kuma na gane ɗan ƙaramin ciki ne da ita. Komai bata nake yi, ko bata zo ba in aika mata da shi don na san tana buƙatar kulawa ta musamman. Amma bata gamsu ba haka mama gaba ɗaya jin haushina suke yi tamkar dai ni na je na fito da ita daga gidan mijin nata. Kullum dai ta shigo ɗakina sai ta zagi ɗakin sannan shigar shi babu ƙa'ida. Sallama a wurinta sau biyu tana samu na kan shimfiɗa tare da mijina. Amma hakan bai hana ta shigar mana ɗaki babu sallama ba. In kuma abu ta gani ko na ɗibar mata sai ta sa hannu ta kwashe sauran. Ran nan dai abin nata ya ishe ni ta shigo falo babu sallama ba ta ganni ba ta biyo ni can cikin ɗaki. Bayan kuma ta san Ado yana gida muna tare a ciki. Don haka na kalle ta na ce mata Habiba kar ki sake shigo min ɗaki babu sallama. Ba na so kuma in kin yi sallamar ma ban yarda don baki ganni ba ki biyo ni cikin ɗakina. Don kuwa wurin sirrina ne ni da mijina. Sai da ta yi wa ɗakin kallon banza sannan ta tambaye ni meye a cikin wannan sukurkutaccen ɗakin naki da babu komai a ciki sai 'yar tarkacen kujeru da. Na ce ai ba kayan ɗaki ne aure ba. Habiba da su ne to da tuni an yi nasarar korata daga gidan da kuma ba a koro wasu daga nasu gidajen ba. Don haka aure daban kaya daban. In ana maganar aure kuwa to miji shi ne magana. In aka yi dacen samun shi to shi kenan zance ya ƙare. A fusace ta ce mijin da kike gadara da shi ɗin dai ai kawunmu ne, kuma ke ma dolen ki sai kin fito. Na ce oho kin dai riga ni fitowar sannan ko kawunki ne ba mijin ba ne tunda ba za ki yi abin da nake yi da shi ba. Don haka kar in sake ganin kin zo kin ɗaukar min wani abu ba ki sanar da ni ba.
Kin kuwa san duk yadda kika kai da gadara da abban shi saboda kusancin da ke tsakaninku ba ki kai ni ba, tunda kin sha faɗo mana ɗaki babu sallama. Kina ganin mu a shimfiɗa guda ɗaya ko ba haka ba? Gidan kawu ai ba abin gadara ba ne, gidan miji shi ne abin gadara. Ba ki gani da na shigo ba sai na yi kane-kane na kankane komai ba. Na wuce zan kai abin da na ƙwace a hannun nata kicin in ajiye. Ado ya leƙo daga ɗaki, ke Humaira mene ne haka? Maida mata da su. Na ce to, na kawo na bata ta karɓa ta fita ta tafi sai kuma ga ta ta dawo. Ta dangurar min da su ta juya ta tafi tana maganganu ciki-ciki. Ki ƙarata ke ce baƙuwar ɗaki. Na ce i, ni ce baƙuwarsu. Na kuma gode da na yi sa'a na samu a gidan mijina. Na yi ta zuba ido ko zan ga Mama ta shigo da bulala ko kuma ta turo a kira mata Ado don ya amsa tambayoyi kan abin da ya faru tsakanina da Habiban ban ji ba. A zuciyata na ce ta haƙura kenan. Sai da na gama abincin dare na aika musu da shi na ga an dawo min da abincin gaba ɗayan shi wai in ji Mama. A ce min ba ta so in haɗa duka in cinye. Ita tun kafin a san za a haifi uwata ta same ta ne a duniya tana cin abinci. Abincin ma kuma mai daɗi tunda ita tuni tun da daɗewa cikin rufin asirinta take raye. Na kalli Suwaiba da ta rattaba min bayanin na yi murmushi da gangan na kalle ta na ce mata, kawu mijina ne ina kuma son shi kamar in yi yaya. Ni kaɗai na san yadda nake jin shi a cikin raina.
Don haka babu wani abin da wani nashi zai yi min in ji takaici. Balle Mama wacce uwa ce sannan da umarninta ne aka yi min wannan aure mai daɗi. Ki ba ta haƙuri kafin in zo da kaina in ba ta. Ta juya ta tafi, ga alama kuma ta gane gatsen da na yi mata. Na sake zuba idon ganin Mama ta shigo, ba ta shigo ba. Cikin zuciyata na ce in ma dai saɓanin Mama da Ado ya yi tsananin da ta fita harkar shi, ko kuma tana nan tana shirya abin da take shiryawa. Ko da yake dai a yanzu ita ma tana da matsalolin da suke kewaye da ita. Ga Suwaiba da aka ƙi karɓar aurenta daga dalilin ɗaguwa, ga Habiba an ce ta dawo gida ta ƙara koyon hankalin zama da manya, ga Zubaida da yanzu ta watse musu kusan kullum sai ka ji ta tana zuba rashin kunya a cikin gida, wai da Mama take yi. Daga baya kuma ka ji faɗan ya rikiɗa ya koma tsakaninta da su Habiban. Ga al'amarin su Ya Ibrahim da ya riga ya bayyana har duk mutanen unguwa sun gane, kusan kullum sai wani dattijo mai mutunci cikin mutanen da ke ganin bari su ba da haƙƙin maƙwabtaka, ya yi sallama da babana a kansu yana tambayar shi anya Alhaji haka za a yi ta zuba wa yaran nan ido ba za a ɗauki matakin da ya dace ba. Ga Anty Sha'awa daga zuwan amarya kuma wai komai ya susuce mata. Bini-bini sai ka ganta a gida ita da 'ya'yanta, wai ta yi yaji saboda wai mijin yana nuna bambanci a zahiri. Sai maman ta kwaɓe ta ta ce mata ta koma ɗakinta kawai ta je ta duba ta ga irin matakin da ya dace ta ɗauka, saboda a yanzu ba zai yiwu ta zo ta zauna a gida ba, tun daga Hajiyar Giyazai ga kuma maganar Suwaiba da Habiba. A duk lokacin da na tuna Mama da irin iko da gadarar da ta gwada na ganawa wanda ba ta so azabar yunwa da ta wulaƙanci da duka, sai in ji kamar zan ji daɗin abubuwan da suke faruwa da ita, wanda na san mafi yawancin mutane dariya suke yi mata. Sai dai kuma in na tuna 'yan uwana ne sannan babana ba jin daɗin hakan yake yi ba, sai in ji tausayi ya kama ni, in ce ina ma dai a kanta abin yake faruwa ba a kan 'ya'yanta ba. Ran nan Ado ya dawo gida bayan azahar. Cefane ya sake kawowa mai yawa sosai, da sauri na fito daga ɗaki, na karɓe shi guda ɗaya. Ɗayan kuwa ƙin bani yayi ya ce mu je in kai miki wannan. Muna tafiya yana tambaya ta sau nawa kika yi aman bayan fita na. Na ce a'a ban ma sake ba, ina jin fa dama tun nan ne ya ɗaga min hankali. Don na fi son da safe in sha kunun gyaɗa da alala. Ya ce to ki jiƙa gero mana. Na ce to, ko kuma in ce Inna ta yi min ƙullun. Ya ce a'a ina dalili, ba ki taimake ta kin yi mata ba sai ki sa ta aiki. Ban yi magana ba na soma fiddo cefanen don in san irin adanar da zan mishi. Tunda ko jiya ya zo da wani sai na ji ya ce min za ki yi miyar ne ta soyu da kyau ta yadda za ta daɗe ba ta yi komai ba. Ta Hajiyar Giyaze ce gobe za ta tafi. Da sauri na ɗago kai na kalle shi, tafiya za ta yi? Ya ce ina laifi goben ta ce watanninta 3 kenan a gidan. Na ce sai ta yi ai kwanci tashi babu wuya. Amma kuma har na soma kewarta tun kafin ta tafi. Ya ce to ko zan je ne in gaya mata ta haƙura ta bar tafiyar sai kin haihu an yi suna tukunna. Shiru na yi ban amsa mishi ba saboda ina jin kunyar irin zolayar da yake yi min. Da wuri sosai na gama aikina na kawo mishi ya gani. Ya ce min to sai ki shirya in an yi sallah sai mu je tare ki yi mata sallama. Na ce to. Cikin zuciyata ina murna zan shiga gidanmu har in ga innata. Bayan kwanaki 80 ban ganta ba. Duk da gani gata saboda ba ta shigo ba ni ma bai bar ni na shiga ba. A wani gefen kuma ina fargabar ganin Mama. Saboda mun yi kwanaki ba mu sa juna a ido ba. Wanka na yi sosai na ɗau kwalliya mai kyau sai sheƙi nake yi ina ɗaukar ido. Doguwar riga ce a jikina ta shadda, shape ɗinta ya yi matuƙar fitar da surata da kyau ga ɗinkinta ya yi matuƙar kwanciya. Ado ne ya saya min shaddojin guda biyu ya bayar aka ɗinka min su. Na sanya ƙananan 'yan kunne da abin wuyansu waɗanda su ma shi ya saya min su a dalilin sha'awar da suka ba shi. Sai dai a hannu ne na sanya warwaron daham da zobunansu, na kuma ɗaura wani ɗan siririn agogo da zoben GL su ma kyautar Adon ne. Ya kalle ni cikin wani yanayi da na tabbatar na yi matuƙar burge shi. Ya ce ba za ki fesa turare ba ne, ai gida kawai za mu shiga. Na ce ba na son turaren, na jikinka ya ishe mu. Bai ce min komai ba in ban da kallona da ya sake yi. Zan kawo min turame biyu cikin kayan aurenki aro. Na yi murmushi na ce zan fa ɗinka su. Ya ce eh na ji kawo min dai. Na je na kawo mishi akwatin ya zuba wa zannuwan ido yana kallon su. Babu wata atamfa a ciki da ta wuce 1,500. Ni na fi zaton ma zannuwan da dangin uban Ado suka zo da su daga ƙauye ne da gudunmawa Mama ta zuba a cikin akwatin ta ɗora sabulai da man shafawa ta bayar. Zaɓo min guda biyu masu kyau a ciki. Na sa hannu na zaɓo mishi su ya kuma gamsu da zaɓen da na yi mishi. Ya sake mai da kallon shi kan abin da ya saura a ciki. Dama zannuwan shida ne? Na ce a'a takwas ne. Kwanaki ba ka ari guda biyu ba?
Ya ce, "Af, haka aka yi, to zuba min waɗannan sabulan da mai in haɗa mata." Na ce, "To ai ka kwashe wa Hajiyar Giyazai kayan auren nawa." Ya ce, "Ai ba kya son su, da kina son su da tuni kin ɗinka su kin saka." Na ce, "To ai yanzu ina son su, zan kuma ɗinka su in ɗaura, don ma dai ba ni da keke ne, da da kaina zan ɗinka abina." Bai amsa ba, iyaka dai ya tasa ni a gaba muka fito. Bayan ya sa makulli ya kulle ƙofar ɗakinmu ya kuma sake kulle ƙofar gidan. Na sake ɗaga ido na kalle shi, daidai sanda yake kulle ƙofar gidan. Idanuwanmu suka haɗu, na ɗan kawar da kaina gefe, ya ce, "Um, sai dai ki faki ido ki kalla mun kwalliyata amma ba ki son ki ce ta yi miki." Ban tanka mishi ba, iyaka dai na san ya yi kyau ba kaɗan ba. A tsakar gida Hajiyar Giyazai tana alwala ta amsa sallamar da muka yi tare da yi mana oyoyo mai yawa. Na ce, "Hala Hajiya sallar isha'i za ta yi." Ta ce, "O'o, me zan zauna yi, har yanzu ban yi sallah ba. Alwalar kwanciya na yi." Na ce, "To, kwanciyar ma har da alwalarta?" Ta ce, "I." Muka bi bayanta zuwa ɗakinta wanda dama shi ya fi kusa da ƙofar zauren gidanmu. Har muka shiga ba ta gama yi mana bayani kan muhimmancin wannan alwala ba. Muna zama kan shimfiɗar da ta yi mana, ta koma bakin gadonta ta zauna tana kallon mu. Sai fa kun yi haƙuri. Hamma nake ta bugawa yadda kuka san zan haɗiye duniyar nan a cikina, haka nake ji. To, haka nan dai za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya. Ina so ne in yi in gama littafin nan. Wallahi ba na son karanta littafi mai error typing, haushi yake ban. Da na ce zan ƙara karanta wasu nata, na fasa, ban iya. Saboda littafanta duk haka suke, gaskiya ba zan iya ba. Amma akwai littafin da zan kawo muku, Amal, guda ɗaya ƙwallin ƙwal, amma yana da daɗi sosai sosai labarin nan. Sosai fa, in na ce muku sosai ina nufin sosai, ya yi daɗi. Sai kun bibiya sannan. Ni in ce ko da ma iya shege ne kawai ya sa ki yin abin da kika yi, ba ƙin auren kike yi ba. Na yamutsa fuska na ƙi yin magana yayin da Ado yake dariyar maganar tata da tambayar ta, "Me kika gani, Hajiya?" Ta ce, "I to abin ne nake kallon shi wani iri, ashe dama ana so ana kaiwa kasuwa. An je don iya shege har ana gwale miji da guduma. Yanzu kuma sai na ga ana ina aka saka da shi, ba a so ko ƙuda ya sauka a kan shi." Ado ya kama dariya yayin da ni kuma na shiga shure-shure cikin yanayin shagwaɓa da jin kunya. Ina cewa, "Ba na so Hajiya, ba na so. Kin gani Hajiya za ki sa ta ta yi shure-shure, duk ta shure kwalliyarta ta lalace." Yana maganar yana kallo na cikin murmushi, ga alama daɗi ya kama shi an ce ina wai ina aka saka da shi. Ai ni da cewa na yi Hajiya tafiya tun yanzu, ba za ki bari sai wata daga cikin amaren ta sauka an yi suna kafin ki tafi ba. Hajiyar Giyazai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai dai gaya min kawai in sani cewar taka amaryar tana kan hanya." Ɗaura fuska sosai na yi na ƙi kulawa da zancen nasu. Iyaka dai na jawo kayan da muka zo mata da su na ajiye mata a gabanta. Na kuma ciro kuɗin da ya bani ya ce in ba ta na haɗa, ta yi ta godiya tana sa mana albarka. To masu saurare, bari mu dakata a nan.